Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine kabarin marigayi Sani Garba SK, wanda Allah ya wa rasuwa a ranar 15 ga watan 12, hijira ta 2021, wanda aka yi jana'izarsa a ranar 16 ga watan 12, hijira ta 2021, wanda ɗimbin al'ummar musulmi suka halatta. Muna yin addu'a Ubangiji Allah ya gafarta wa Sani Garba SK, shahararren jarumi a masana'antar Kannywood, masananne a wajen yabon shugaba Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa ƙungiyar Kushawun Nabi kuma ɓangaren India, kuma malamin, kuma tsohon ma'aikacin gwamnati a hukumar asibitoci ta jihar Kano, wanda yake ɓangaren kuɗi. Kuma kamar yadda al'umma suka sani cewa wannan bawan Allah ba shi da abokin faɗa.
Billahi min shaitanir bismillahir rahmanir rahim. Ina cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau mun wayi gari a cikin wani irin yanayi na rashin ɗan uwa masoyi, wato Alhaji Sani Garba SK, wanda tushe ne a ɓangarori daban-daban, musamman mu inda muka haɗu shi harka ce ta yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan na magana ne shekara 30 da suka shuɗe ake tare. Dukkanin guraren da ake gabatar da majalisai na yaban annabi da shi ake zuwa, kuma ina ɗaya daga cikin jigo za a iya cewa ina cikin shugabanni wanda suke gabatar da wannan al'amari. Akwai Lawan Yaro Barista Magashi, wanda yana cikin wannan rukuni na yaban manzon Allah wanda na tare da shi. Akwai Alhaji Awwalu Indo ya Kasai, akwai Bala Musa Kabara, akwai Sani Bello, akwai Balarabe Mai Walda, akwai ainihin kuma ƴan uwa ƴan Ushaku India waɗanda a wannan harka haka waɗannan ma waɗanda mutane sun kusan membobi ne na Ushaku India wanda wannan al'amari ya bige su. To a baya an ta cewa ya rasu Sani, to amma ita mutuwa ta Allah ce, kuma sai lokaci yayi. Duk wanda kaga ya mutu to lokacin sa ne. To amma dai a yau din Ubangiji ya ikon sa, ainihin muna 15 16 ga watan 12, Allah ya yi wa Sani SK rasuwa. Muna yi masa fatan Ubangiji Allah ya sada shi da masoyinsa Annabi Muhammad. Duk kuma waɗanda suka taimaka gurin yin addu'o'i a baya ma ta rashin lafiyar ta zuwa, Ubangiji Allah ka ainihin saka musu alheri. Shi kuma Allah ya karɓe shi, Allah ya karɓi bakuncinsa, Allah sa can tafi nan. Ubangiji Allah ka kuma haska kabarinsa, ka sa kuma kabarinsa ya zama rubutun ne da ya janna. Ubangiji Allah ka saka kowa da alheri, kowa da alheri. Mu ma Allah ya ta ƙarshen sauran kwanakin da suke mana, Ubangiji Allah ka sa mu ainihin mu tafi a sa'a. Allah ka sa mu cika da imani, mu tashi da imani. Saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau mun waye gari ko tun daren jiya muke cikin tashin hankali da alhini, saboda duk mutumin da ya zama mutumin kirki, ya zama mutumin Allah, so rashin sa ba ƙaramin musiba ba ce a gurin al'umma. To yau dai alal haƙiƙa masana'antar Kannywood ta samu babban gibi wanda da wuya a maye gurbin. Sani Garba SK yana ɗaya daga cikin wanda ya rene mu har Allah subhanahu wataala ya kai mu matsayin da muke ciki. Rene ku shine ya ba mu goyon baya wajen gabatar da wannan sana'a. Kuma dama ba ma a masana'antar fim na san Sani Garba SK ba, a inda na san shi a yaban shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kuma lokaci ya yi, ba abin da za mu ce sai Ubangiji Allah subhanahu wataala ya sa ya dubi bayansa, ya gafarta masa. Kuma dama alamu na rahama ga ɗan adam an san shi ya yake. To inda Allah ya tara masa al'umma babu adadi ake tafiyar ƙasa da jana'izarsa, kuma Allah ya sa mu cika da imani. Bayansa Allah ka dubi abin da ya bari saboda girman shugaba sallallahu alaihi wasallama. Dama shi hidimarsa biyu ce, mai sana'ar fim ne, sannan mai yaban manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama. A cikin wannan ciwon da yake a cikin watan Maulidi da ya gabata, a cikin ciwon ya kasa zaune, ya kasa tsaye saboda soyayyarsa da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Sai da ya fita a ciwon aka rarrage shi, aka kai shi gurin da ake maulidi iya bi shugaba sallallahu alaihi wasallama. To muna roƙon Allah ya sada shi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ya ba da gudunmawa wanda 100%, wanda dama ya taɓa faɗa min ni da shi, ce mai lallaɓa mu ba a hankali. Wannan sana'ar ta Kannywood da muka kafa ba mu ne za mu more ta ba, har yanzu Allah bai halicci wanda su more abu ba. To.
Muna yi wa Sani Garba SK kyakkyawan zato, kuma muna masa addu'ar Allah ya sada shi da masoyinsa Annabi Muhammadu. Allah ka duba abin da ya bari. Mu kuma wannan rashi da muka yi, Allah ya ba mu juriya da iyalansa da mu ƴan uwa da abokan arziki da suke ta yi masa addu'a na mutane na duniya.
Kano magana dan ai ba bayar da ita za a yi ba. Ba shi da wani kushe a rayuwarsa. Mutumin ya yi hulɗa da jama'a, hulɗa da zumuntarsa, ‘ya'yansa, ta dangi, al'umma Annabi da izinin Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin littafin sa mai tsarki, kullu nafsin za'iqatul maut. Wannan gaskiya ne, duk mai rai sai ya ɗanɗana mutuwa. Hakika mutuwa SK mutuwa ce wadda ta taɓa mu, ta taɓa kuma al'umma, ta kuma taɓa dukkan wani al'umma, wani masoyin Annabi, wani masoyin Annabi Muhammadu, wannan mutuwa ta taɓa shi. Saboda SK, Sani Garba SK, ba za mu manta ba, ba ta mu manta da shi ba, ba za mu taɓa manta da shi ba. Kuma kullum za mu tuna shi a matsayin masoyin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wani abu guda ɗaya da zan faɗa akan Sani Garba SK shine ɗaya daga cikin kyawawan halayensa, mutum ne mai haƙuri. Ni tun da na taso a rayuwata mun na san Sani Garba SK tun muna yara. Kamar yadda ɗan uwana Mudassir Alhaji ya faɗa cewar shi ya rene mu. Eh, wannan gaskiya ne, shi ya rene mu. To tun da muka taso muna yara, ni ban taɓa ganin ɓacin ran SK, ban taɓa ganin ya yi fushi ko an yi faɗa da shi ba. Har ga Allah, wannan na faɗa tsakanina da Allah, ban taɓa ganin ya faɗa. Sani SK mutumin kirki ne, kuma baya faɗa kuma baya fushi. Kuma duk inda yake yana cikin fara'a, yana cikin nishaɗi da walwala. Muna roƙon Allah Ubangiji Allah ya gafarta masa, halinsa na gari ya bi shi. Ubangiji Allah ya sa Annabi Muhammad ya san da zuwansa. Ubangiji Allah ya gafarta masa, dukkan al'umma Annabi masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gafarta masa. Na gode.
Ba shakka mun yi rashin masoyi. Malam Sani SK mun yi rayuwa da shi tun muna da jajayen samun yake cewa don shaku, kamar yadda aka faɗa, shaku ta haɗa mu da shi. Wallahi, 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 Malam Sani da idan yana yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hawaye yake, kuka yake wallahi, saboda kuma yana sa mutane wato shauƙi saboda yanayin yabansa, musamman sai da yake cewa yaban ma'aiki nake so zan yi Habibu al-Mustafa. Wannan kasida wanda yake farko shaku ya san wannan kasida, kuma kuka yake ita wallahi. Kuma mutum ne wanda yake mai faran faran da wanda Allah ya haɗa shi. A Ushaku Indiya, kamar yadda Malam Awwal ya faɗa, wani ɓangare ne na Ushakun Nabi sallallahu alaihi wasallam da aka ware ake ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɓangaren waƙoƙi na Indiya. To ya yi fice a ciki, kuma a cikin waɗanda muke tawagar da ake tafiya wannan, duk jama'a da muke tafiya da su, inda ka san kaka da jika haka ake wasa da shi, saboda san jama'a da yake da shi. Abin da mu ce wallahi mun yi rashi, mun yi rashin mutum masoyi, mun yi rashin mutumin da yake jajircewa akan abin da ya dace mutane su. Wallahi mun yi rashin sa matuƙa, kuma ba ma ɓangaren Malam Sani mun yi aiki da shi a asibitin Malami na Murtala. Wallahi wani abu da ya rinka a wani lokaci shine idan ƙarfe 9 zuwa 10 zuwa 11 ta yi, zai ɗebi ƙananan ma'aikata a tafi gidan wani abinci da ake ci, zai ɗauki mutum 10 ja ya ci da su, ci da su, sha da su. Abin da za mu ce mutumin kirki, Allah Ubangiji ya gafarta mashi, Allah ya kyautata masa, Allah Ubangiji ya masa rahama, zuri'a da ya bari Allah Ubangiji ya kula da su.
Mun yi babban rashi. Sai dai addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta.
Mun yi rayuwa tare da Sani Garba SK, rayuwa ta mutunci.
Masha Allah.
Da ita ta haɗa mu. Lokacin da muke shago, bai san shago, akwai ushaku, akwai kuma ushaku Indiya, da a haɗe abu ɗaya ne. Lokacin da aka yi masa haihuwa, muka zo majalisi na suna.
Saboda haka mun yi wannan majalisi na Ushaku. Ya ce yaushe aka fara wannan? Ban sani ba. Kuma muka ce ai kwata-kwata kuwa ba ni ma da na gashi ce ya ake miki wannan abu ba wannan. Saboda mun san yana da waƙoƙi wanda suka shafi na ilimi. Allah ya kawo shi cikin muke daman can da sanayya kuma har da yaban Annabi ta ƙara haɗa mu. Kuma akasari inda nake gode masa, duk sanda wata fitina za ta faru ina ƙoƙarin kashe ta. Saboda haka mun ji daɗin zama da shi, ba abin da za mu ce sai dai Allah ya masa gafara. Allah kuma ya kyautata bayansa. In kamar yadda yi wannan kyakkyawan ƙarshe, kuma Allah ya sa ya kyakkyawan ƙarshe.
Mai rashin ɗan uwa, abokin sana'a ko masoyin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gafarta masa. Sani mutumin kirki ne, mutumin kirki ne, mutumin kirki ne. Allah ya sa aljanna ta zama makomarsa. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya ji kansa da iyayenmu. Allah ya gafarta masa.
Mutumin arziki, mutumin kirki, ya rungumi nasa da ba nasa ba, duk nasa ne. Allah ya raya bayansa. Allah ya gafarta masa, ya yafe mana gaba ɗaya. Ya yafe mana.
To mama, ya kuke da shi Sani?
Sani ɗa ne a gona. Ɗa ne a gona. Ya rungumi da gaskiya kuma Allah ya saka masa da alheri. Allah ya sa aljanna makoma.
Lillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Dukkanin mai rai. Gaskiya mun shiga wani hali lokacin jin mutuwar bawan Allah na Muhammad Sani. Ni na zauna da shi kusan shekara 30, ban taɓa jin wani wanda ya samu saɓani da shi ba, ko kuma a ji ana hayaniya da shi. Mutum ne bawan Allah masoyin manzon Allah. Mutum ne bawan Allah mai tarbiyyantar da yara da ƴaƴa. Dukkanin maƙota ana zaune da shi lafiya. Kuma mutum ne mai barkwanci, mutum ne mai son ya ga na ƙasa ya ci gaba. Mu mun yi mu'amala da shi a Ushaku kamar yadda Malam Bala Kabara ya faɗa cewa waƙan nan tasa duk sanda yake yin ta yaban ma'aiki, duk sanda yake yin ta shi bai shiɗe ba mu ma shi. Ba da bayan haka muka dawo Ushaku India, muna da gurin mu shida ko bakwai. Haka nan ma muka fara da shi har aka zo dan wannan ma ban je ba ma ni maulidin da aka yi na wannan karan, amma ƙarshe sai da aka ce ya sa an ɗauke shi an kai shi. Da aka kai shi ina kama microphone ya fashe.
To, sai
Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa.
Kowa sai ya ɗauki mutuwa. Rayuwar mu da shi kawai ya zama tilas. Allah ya ɗauki kayansa. Biyayya. Tunda muke mu gaskiya ba taɓa samun da wani a ciki ba. Kuma ba mutum shawara. Babu wani abu da ya taɓa rabuwa tsakani na saɓani.
Shi Sani, daga yadda ka ga jana'izar ta wakana, san za ka san shi mutumin kirki ne. Da 'yan uwansa da abokan arzikinsa da abokan aikin shi duk ta nuna akan cewa shi mutumin kirki ne kuma na Allah ne. Kuma daman haka yake, duk mutumin da ya yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ta kasance a gare shi, saboda kaga sha'iri ne cikakke ne babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk inda ake wani maulidi ko wani yabon wani manzon Allah za a gan shi a wajen. Ba ta manta ba, akwai wani majalisi da ya je a gidansa da kaina a Sharaɗa.
Wato ko yana cikin irin wannan abun da ya gano ne sai ya yanke, sai ya zo ya durƙusa ya gaishe ni. To sai mutane kowa sai mamaki yake, a ina na san wannan, ina na san shi, ina na san shi. Shi ɗaya daga cikin wanda suka haɗa majalisar sai suka ce to siriki na ne shi kuma. Ya ce a yalla ba ina ka san ma ya ce ai ɗana ne. Saboda haka duk inda aka je irin wannan wajen majalisi, wallahi in dai gano sai ya yanke ya zo ya durƙusa ya gaishe ni. Saboda za ga kenan shi a rayuwarsa ba shi da girman kai, gaskiyar magana ke. Ba shi da girman kai gaskiya. Kuma yana ɗaukar mutane da darajarsu da ƙimarsu duk inda yake. Wannan abin Allah ya ba shi kan wannan gaskiya gawa ba ƙaramar baiwa ba ce ta mutum ya mutunta mutane. Tunda Allah ne ya faɗa wa karramna bani Adama. To ka gani kuwa, to shi ma ya ɗauki irin wannan abubuwan nashi. Saboda ni a gaskiya a yanda na zauna da shi da kuma yanda muka gani a wajen jana'izarsa, ka san mutumin kirki ne kuma alhamdulillah Ubangiji Allah ya gafarta masa kusakuran shi kawai abin da za mu ce kenan. Na ɗan adam ne ba zai rasa kuskure ba. To Ubangiji Allah ya gafarta masa, Allah ya rahamta masa kuma mu yan uwa da abokan arziki duka Allah ba mu haƙuri, Allah ba mu haƙuri dan albarka ne. Mu kuma idan tamu ta zo Allah sa mu cika da imani mu dan albarka ne.
Wannan mutuwa muna cikin alhini, muna cikin baƙin ciki. Dan uwanmu, masoyinmu, abokinmu. Ni dai tunda nake a masana'antar Kannywood ba mu taɓa wani abu na ɓacin rai da Sani ba, sai dai ya bani shawara ya ce ya kamata ka yi kaza ko waje kaza ka gyara, ko na ga ka yi fim kaza nan gaban an baka irin acting kaza kaza ya kamata ka yi. Yana yi min gyararraki a kan irin acting ɗin da nake, kuma ina jin daɗi na ɗaukar shawararsa. Hakika mun rasa gwani, ba za mu cike gurbin Sani ba. Wallahi ba za mu iya cike gurbin sa da wani ba. Sai dai muna fata Ubangiji Allah ya masa rahama, Allah ya sa aljanna makoma. Domin ga shi kuma shi Sani inda yake za a ji ina waƙoƙi na yabon ma'aiki. To a wajen Sani nake ɗan tsintar wasu saboda masoyin ma'aiki ne Sani. Wannan waƙa rubuta min ita in haddace, sai in haddace. Da waƙoƙin da shi ya yi, da waƙoƙin ma da ba shi ya yi ba, saboda shi Sani masaki ne. Allah ya ba shi basira da fikira wajen waƙa ta yabon ma'aiki. Saboda haka yawanci a fina-finan tashoshi za a ji yana waƙoƙi. To gaskiya Sani ya bani tallafi, ya bani gudunmawa, kuma ya gargaɗe ni da kar in faɗa, kurin in bar shi a basira ta ce. To amma lokaci ya yi da idan mutum ya ma abu za ka faɗa. Allah ya ji ƙan Sani, Allah ya masa rahama, Allah ya sa aljanna makoma, Allah ya kyautata gabansa da bayansa. Mu ma idan mun mutu Allah ya ba mu masu yi mana addu'a. Hakika Sani ya samu jama'a, mun je makabarta mun ga yadda mutane suke ƙaunarsa, mun shigo unguwa mun gani cikin gida aka ringa turereniya da turmutu har ma sai da muka kafa layi sannan aka shiga. To alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya sada shi da masoyinsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin Sani masoyin annabi ne. Salamu alaikum.
Suka zo a wannan layin ni a rayuwata ba zan taɓa manta da Sani ba. Daman ni yayana ne. Ba na manta farkon muna cikin wannan masana'antar shi ne wanda ya fara sa ni a gaba muka je banki ya ce ka miƙa account ba ka dinga kashe kuɗi. Ko yau ɗin nan da safe sai da na gaya mai ya ce kawo wannan kuma ya ce to a samu kuɗi. Baka san gobe ba ga iyali za ka yi aure ka wasa a garin sannan na Allah ya ji ƙansa. Allah ya haɗa shi da masoyinsa Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika mun yi rashin ɗan uwa mai zumunci, mai son yara, wanda yake duk wanda yake da
Malam mun gaisa kuwa ina muna jira ta
yana faɗan kyawawan halayensa da yadda suke faɗa, da yadda suke mu'amala, da yadda suke mu'amala da mutane daban-daban. Sani yana ƙoƙarin ya ga cewa ya kyautata tsakaninsa
Ya riske su a can. Wanda ya kurakuran da ya yi, Allah ya yafe masa, Allah ya gafarta masa, Allah ya haskaka kabarinsa, Allah ya sa kabarinsa ya zama rawdatun min riyadil janna. Masa fatan alkhairi, Allah ya gafarta masa, Allah ya ba mu haƙurin juriyar rashin da muka samu. Assalamu alaikum.
Ni ina kiransa da Oga. Sani ba abokina ba ne, kamar uba yake a gare ni. Shi ya mai da kansa abokinmu. Duk wani abu da ya tashi muka kira shi za mu yi aiki da shi. Ba iya aiki muke da shi ba, alfahari yake mana. Zai ba mu shawara, zai gyara mana aiki, zai ba mu duk abin da muke so. Kyawun halinsa da sauƙinsa da sauƙaƙawar da yake mana muna da muke kuka ne baya baya. Shi ya sa muka yi ƙoƙarin haɗe shi. A kowane lokaci mu'amalar mu da shi, ko da yana iya kiran mu mu zo gida mu zauna a fira tare da na san abubuwa da yawa nasa. Na san bai fi sati ɗaya ba muna tare da shi. Wani lokacin idan ya gaji da zaman gida a jinyar nan da ya yi, matarsa za ta kira ni da layinsa ta ce ga shi fa ya ce ya gaji, iya so don masa ya duk inda ya yi motsi mai yawa jikin shi zai tashi a ranar ba zai tashi ba. Amma a haka za mu zo mu ɗauke shi da adaidaita mu kai shi mu sake dawo da shi gida. A kowane lokaci uba wani abu ɗaya da ya bambanta da mutane shi ne abin duniya, kuɗi bai dame shi ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Idan abin da zai maka aikin da za ka ba shi naira, wallahi tallahi oga zai anshi naira 50 ya ga. Allah ya mai rahama, Allah ya kai shi, Allah ya mai shi. Wallahi mun yi rashi babba, ba iya iyalinsa ba. Duk inda kake oga zai gaya ma. Shi ke jan sallah a gidaje kuma. Allah ya
Cikin jin daɗi, kwanciyar hankali da ƙaunar juna, sannan ba rigima da kowa. Kanmu yana mana hani da kan mu rigima da kowa, mu zauna da kowa lafiya. Wannan ita ce huɗubar malam.
To ya dangantakarsa da iyalinsa, misali ku da kuke 'ya'yansa da kuma mahaifiyarku?
Ba wata matsala tsakaninmu, muna rayuwa tamkar uwa da ƙani haka ya ɗauke mu, kamar a matsayin 'ya'ya ba haka muke mu'amala da mahaifiyarmu. Misali
To da Allah ya masa rasuwa ya kuka ji?
Tabbas mun ji ba daɗi sosai, amma yanayi na lokaci ya zo ba yacce za mu yi. Wanda ya fi mu son sa sai ya ɗauke abinsa. Sai dai mu taimaka addu'a Allah ya sa ya cika da imani. Insha Annabi Muhammadu ya cece mu. Mu kuma in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani.
Daɗi, ba wata damuwa. Mun yi zaman lafiya sosai da amana. Ya kuma kula da mu yadda ya kamata. Ina kuma nuna mana ƙauna ko da yaushe. Kuma shi mutum ne mai son 'ya'yansa da son 'yan uwansa da son jama'a gaba ɗaya.
اللهم صل على رسولك أبي القاسم. اللهم صل
An ji ba daɗi sosai, sai kuma an yi tawakkali daga baya. Saboda mu ma na haka ne. Kuma mune masa fatan alheri. Allah ya sa ya cika da imani.
صل على صاحب لواء الحمد. اللهم صل على
Mun ji daɗi sosai saboda yadda mutane suka cika suke masa fatan alheri da kuma irin addu'o'in da muke karɓa daga lokacin mutuwarsa har zuwa yau.
Gaskiya dai mun ji mutuwarsa sosai, amma ta inda hankalin ya ɗan kwanta ga mutuwarsa, zaman da ya da mutane lafiya, sannan mutuwarsa ba tashin hankali, ba wani fizge-fizge, ba wani dai rigima ne, mutuwarsa salin alin ya yi fi sabilillahi.
Ya mutu cikin kwanciyar hankali. Kai kanka na kusa da shi, in ba kallon yadda ya mutuwa ya ba, ka ce an yi mutuwa ma kusa da kai, saboda ba ma za ka ji hayaniya ko wani waye ba. Gaskiya ya yi mutuwa cikin kwanciyar hankali da ni'ima. Ba abin da za mu ce Allah sai dai godiya. Saboda mun ga yanayin mutuwarsa ta faranta mana rai sosai. Kuma mun ji ba da amma me ta kore rashin jin daɗin nan da muka yi. Yanzu jin daɗi muke saboda yadda ya mutu cikin kwanciyar hankali. Kuma jana'izarsa da aka yi, mutanen da suka ziyarci jana'izarsa, hakan ya nuna cewa yana zama da mutane lafiya cikin kwanciyar hankali. Hakan ya ƙara faranta mana rai sosai. Hakan ya sa ba mu ji wani damuwa sosai a cikin wannan shi.
Mun gode.